Mu mutanen Arewa, mu farka, mu daina mafarki, mu daina wannan bacci da mafarki. Muna bacci har muna mafarki. Mafarkin ma ya zama adgasu ahlam, adgasu ahlam, yaye yayen mafarki. Kana Bauchi kana ganin kamar kana America. Don Allah, ɗanmu, ƙabilanmu, addininmu, ɓangarenmu bai kare mu ya jawo mana tsaro ba. Muna tsammani wata ƙabila ɗan wani guri ya jawo mana? Buhari ɗan Arewa ne, musulmi. Da Allah ya kawo, ya warware wannan matsala? Muke so Tinubu ya warware ta? Ka tuna ba, ɗaya daga cikin jihohin da ake wannan musiba da bala'i akwai ma jihar sama, Katsina. Babu 'yan banditry a Katsina? Babu kidnappers? Har ya tafi shekara 8 bai warware wannan matsala ba. Shine muke tsammanin Tinubu zai warware? To, in ya warware, ya yi ba zata. In ya warware, Allah ya sa ya yi ba zata. Amma dai wa ya fi cancanta ya warware ta? Namu, namu, namu. Amma har ta bai warware ta ba. Ana satan mutane, ana kashe mutane, ana satan mutane, kashe mutane, har ya tafi bai warware ba. Kai, in ka dunkule shugabancin Buhari, sai ka ce ga baki ɗaya me mutanen Arewa suka amfana da shugabancin Buhari shekara 8 da yi? Gaya mu abu ɗaya tak da 'yan Arewa suka amfana da shi, ko fannin addini, ko fannin rayuwa, ko fannin kasuwanci, wanda suka amfana da shi sakamakon shekara 8 da yi. Da Allah ku gaya mini. Ni dai har yanzu ban gani ba, banda tsadan abubuwa da ya haifar wa mutane. Sai sa in an bugi jaki a bugi taiki, in an bugi taiki a bugi jaki. Yawwa, yawwa. Kututun wannan matsala tana cikinmu. Kututun matsala na cikinmu take. Yawwa. A cikinmu ta taso, a cikinmu aka faro ta. Amma yanzu muna tsammani wani ne zai zo wai rana ɗaya ya warware mana ita. Shi ba wannan ne damuwansa ba. Yawwa. Haka ya kamata mu mutanen Arewa musulmi mu gaya wa kanmu gaskiya. Mu san me ke mana ciwo, mu san waye masoyin, mu san waye maƙiyin mu. Duk mutumin da bai san masoyinsa, bai san maƙiyinsa ba, bai da hankali. Bai da hankali. Inda baka san masoyinka ba, baka san maƙiyinka ba, to wallahi ƙirga kanka cikin mahaukata. Don za ka ɗauki amana ka baiwa maƙiyinka saboda baka san shi ba. Amanar. To abin da muke kenan mu yanzu. Ba mu san masoyan mu san maƙiyanmu ba. To kaga ya kamata mu je wajen likitoci na hankali su duba mu. Mutanen Arewa. In akwai likitan da zai duba mu gabaki ɗaya ya duba. Amma gaskiya mu canja tunaninmu. Lokaci ya yi, wulaƙancin ya kai ma wulaƙanci. A kashe mutum cikin izza ya fi a kashe cikin wulaƙanci. Ya fi. Ni tsoron da nake ji, kada ta kai ma matasanmu su ɗauki makami wajen su za su kare kansu da kansu, su ce su za su kare ƙabilarsu. Don haka ja kafa abu ya ɓaci. Gwamnati ita ne. To bare da mu dawo kan gwamnati ɗin ma. Duk wani abin da ke faruwa, idan waɗansu suna da laifi, amma babban mai laifi, babban mai laifi gwamnati. Na san kuma za ku goyi bayana kan wannan magana. Me yasa ya zama gwamnati? Tun daga kan shugaban ƙasa kan zuwa gwamna, idan mutum ya ci, aka ce ya ci zaɓe, aka zo za a rantsar da shi, sai an ba shi Ƙur'ani. In Kirista ne, a ba shi Bible. Ya rantse cewa zai kare Rayukan mutane da dukiyoyinsu, kuma ya yadda ya ɗauka. To sai ya zanto wannan rantsuwa da ya ta tafi a banza, bai kare rayuka ba, bai kare dukiya ba. Da Allah, za a zarge shi ko ba za a zarge shi ba? Sai yasa muke zargan su. Na sha faɗa a nan, na ce inda ni ne shugaban ƙasar Najeriya, da wannan abun cikin wata ɗaya an gama shi. Kun san abin da na faɗa in ba ku manta ba? Na ce ba zai yiwu waɗansu 'yan iska marasa mutunci su shiga jeji, kuma jejin a Najeriya yake. Jejin a Najeriya yake, an san inda suke. Ya je jeji ya zauna, ya tura yaransa suna zuwa cikin gari ko hanya suna tsarewa, suna sato mutane, a zo a ɗaura mutum, a dake shi, a hana shi abinci, ƙarshe kuma a kawo kuɗi, a kawo musu kuɗi. Gobe su yi haka, jibi su yi haka, kuma a ce wai akwai sojoji suna nan a bariki. Sojoji suna nan a bariki. Sojoji suna nan a bariki. Kai, kai, wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi in ni ne, ba sojan da zai kwana a bariki sai an gama. Sai an gama. Sai an gama. To tun da gwamnati ta ƙi haka, to ku ji tsoron lokacin da matasanmu za su ɗauki makami su ce a yi ta ta ƙare. Ko su, ko su. Kuma za ka yi ga hakan dai ana haka, wallahi za ka yi. Yanzu ya rage ma gwamnati zaɓi. Ko ki fito da sojoji, ki tura su jeji na aje a kewaye a yi ta ta ƙare. Ko kuma matasa su ɗauki makami a yi ta ta ƙare. Tunda gwamnati ta nuna ba za ta iya ba. Da mutuwa cikin walaƙanci ko kuma da rayuwa cikin walaƙanci, gara mutuwa cikin izza. Mutum ya fito da shekarunsa yana roƙo, yana kuka. Duk da haka a zo a kashe shi. Ta gara farar ɗaya ma da an kashe shi tun kafin ya yi kuka ya roƙa. Saboda haka na laifin gwamnati ne. Ita ce nauyin da Allah ɗora mata da kuma suka ɗora ma kansu ba su yi ba. Allah ji kan Sani Abacha yake cewa duk rikici da ake a ƙasa, idan ya wuce awa 75, to gwamnati tana da hannu a ciki. Kuma gaskiya ya faɗa. Gaskiya ya faɗa. Allah, abin da Sani Abacha faɗa gaskiya ne. A gaskiya ne. Yanzu a ce Saudi Arabia, Mamlakatul Arabiya Saudiya, a ce wasu mutane su saci wani ko su saci wani su je su shiga jeji. To ai ba wani jami'in tsaron da ba shi ya zauna. Sai ka ji ko ina jiniya take tashi, wui, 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 gabar da abin, sai an kamo shi, sai an kamo su. Kaga gwamnati kenan ta san me take yi? Sai za ka ga can suna zaune lafiya. Suna zaune lafiya, ba sata, ba kidnapping, ba banditry, suna zaune lafiya a gunsu. Ko mota ba za ka ji an sata ba, ko mashin. Za ka bar kayanka a buɗe, shagonka a buɗe, ka je ka yi sallah ka dawo, ba ka ma tunanin wanda zai ɗauka maka allura. A alhazai in kuka je kuna gani ai, shagon mutum sai dai ya sa igiya ya nuna maka ya tashi. To ku kuma fa nan. Kana ganin fa, wai akwai da aka ce mashin ɗinsa, bayan ya kulle mashin ɗin ya sa can, sai ya ɗauki can ɗin ya sa a ƙafansa. Saboda aka zo taɓawa ya ci. A ɗaki ba. Wani abu sai Najeriya. Wallahi ƙasar nan muna zama cikinta ne bisa darura. Saboda ba mu da wata ƙasa sai wannan, amma ta kai ma ɗan Najeriya ya hijira. Ƙasar nan ba ƙasan zama ba ne. Ta amma ba mu da wurin zama, ba wurin zuwa. Duk inda muka je za a kore mu, za a goranta mana. Amma ƙasar Najeriya ba ƙasan zama ba ce. Wallahi. Rayuwan ba daɗi. Kuma rashin adalci ne na shugabanni. Sun ɗauki rantsuwa, A banza, a banza. In ka ga an sa jami'an tsaro sun zo suna kare mutane, suna ana so a kawo zaman lafiya, to sai da zaɓe ya zo. In zaɓe ya zo kan wani za a tura su ko ina ba su kuɗin kwanan daji don a samu a jefa ƙuri'a su samu abin. Na biyu, sai ana zanga-zanga, na ma jami'an tsaro za su baza ko ina. In zaɓe ne aka gama, shikenan sun koma barikinsu. In zanga-zanga ne aka koma aka gama ta, sun koma barikinsu. Ku jama'a ku kare kanku, ku kare kanku, eh, ku kare kanku. To wace ƙasa ce wannan?